إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da amincin Allah ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga manzan Allah. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a.
Allahu Akbar.
To Allah muke roƙo, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, rayuwar mu Ahlus sunna, mutuwar mu Ahlus sunna, kai kwanciyan kabari Allah ka sa mu kwanta Ahlus sunna, qiyama Allah ka tada mu Ahlus sunna wal jama'a. Tashin qiyama ka tashi Ahlus sunna yana da muhimmanci ƙwarai. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Allah ce ranan nan, wani rana? Ay uzkur lahum yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ka ambata musu ranan tashin alkiyama, ranan da za mu kira kowane mutane, kowane al'umma da limaminsu da shugabansu. Wayan suka ce bi imamihim, kowa zai tashi da littafinsa, domin akwai da ya ce bi imamihim nan ana nufi littafi ne. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك، كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Tashi alkiyama kowa zai tashi ne ƙarƙashin abin da ya imani da shi. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a, in dai kun imani billahi rabba wa bil Islami dina, ba ku da kowa bayan Allah da manzon Allah. Wannan manzon Allah shine jagoran wannan tafiyan, mabiyan su ne sabon Annabi Muhammad, wanda suka yi biyayyan su ne Ahlus sunna. To za ku tashi manzon Allah na gaban ku, billahi alazim. Da ku tashi tun da kun yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi. Tama zai ba ku mamaki, Akwai ran da in an tashi wa'ansu da su tashi ƙarƙashin John Mahama ne, akwai wanda da su tashi wurin Akufo-Addo, domin sun gabatar da mutane biyun ga kan Allah da manzon Allah. Wallahi akwai wani batun siyasan ga duk abin da ake faɗi batun Allah da manzon Allah bullshit. Kuma yaron sunna ana mai bayani, malam bar zane-zane, abubuwan da kake yin ga damuwa ne, ba ruwanmu. To ya baka mamaki, yana maka duba, kaga wani ya tashi, muna roƙon Allah in manzo Allah na gaba muna baya. Akwai wanda su tun nan duniya yan Tijaniya suna saurara na, sun yadda su tashi ƙarƙashin tutar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ban sani ba Shehu Tijani ke gaba ko Shehu Ibrahim ke baya. Ala Allah kulli al da su biyu suna wuri guda, da kuma yan Tijaniya. Yan Shi'a kuma sun yadda akwai wanda yanzu in dai batun tafiyan NDC ne ko batun tafiyan NPP ne, ya yadda ya mutu kan wannan. To su ma za a tashi 'yan siyasa, za a kafa tutar NPP yana karkashi, za a kafa tutar NDC yana karkashi. Mu dai muna roƙon Allah in an kafa tutar Ahlus Sunna muna wurin. Yasa Allah, shi yasa Ustaz na wani magana, ni yana magana yana bani mamaki. Wai duk wani wawanci a sawa sai ake kawo muna maganan da hankali bai ɗauka dan a sakar manfa an ce ka zawo, shi ka ce malam wanga akwai hankali kuwa. Bagwanje ya ce ibun funa.
Allahu Akbar.
An tara shirme ya yadda yana bi. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Wani suna fira ka duba su, shi ka ce ah, wanga ba mu da suke kai kawo ba, amma ya yake wanga magana. La ilaha illallah. Ta Allah kiyaye. Jaraban ganye kama ka ba kyau fa. Ko me kake yi ka gabatar da Allah da manzon Allah. Ko me kake yi da an shigo anya Allah da manzon Allah, kamar misali kana zaune ne kawai ana an kiran sallah Allahu akbar, ka ce malam jama'a za ni masallaci. Ko me ake yi an tashi kai. Yasa mu muna roƙon Allah, Allah ya tada mu ƙarƙashin tutar Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah muna roƙon ka, kai ne Allah, ka sa in an tashi kiyama manzo Allah na gaba, sahabbai na baya, mu ma muna bayan sahabbai. Domin wannan ranan nan ba wanda zai iya ziye sai a gaban Allah, ba wanda zai iya gana da Allah sai manzo Allah. Mun gaya muku cikin wancan karatunmu na wancan sati, wujubu ta'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, wajibcin biyayyan manzon Allah don dalilai masu haka, kamar irin haka. Gaban Allah ba wanda zai iya magana da Allah sai manzon Allah. Annabi Adam bai iyawa, annabi Adam bai iyawa, Annabi Ibrahim nafsi nafsi, Annabi Musa nafsi nafsi, annabi Isa nafsi nafsi, annabi Muhammad shi ya ce ana laha ana laha. Kowa na ta kan shi, amma manzo Allah ce ni ke da yau, ni ke da yau. Kan haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai je gaban Allah, Allah ya nuna masa irin sujjadan da shi Allah ke so. Filin kiyama fa, filin kiyama, muna bayanin filin kiyama wanda baka ganewa. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allah shadid. Wa tara kulla ummatin jathiya, wa tara kulla ummatin jathiya. Kiyama kenan. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. قيامة kenan, kowa na ta kansa. Wannan ranar na Allah zai tambaya limanil mulkul yawm, kowa ya shiru. Amma manzo Allah kurun za shi gaban Allah yayi sujada, Allah kuma ya lakkana masa irin yabon da shi Allah ke so. Manzo Allah ya jinjina ma Allah, ya jinjina wa Allah, ya jinjina wa Allah, ya zuga, ya zuga, ya zuga, ya zuga. Shi Allah ya masa irfa rasaka wa qul yusma'u lak washfa' tushaffa. Manzo Allah daga kai yi magana, ni Allah na saurare ka. Yi ceto na baka wanda kake neman yau ya tsira. Shi yasa bayan Allah barin gaya muku, biyayyen manzo Allah wajibi ne.
Domin wannan ranan nan shi Allah zai ce mai, gwada mini wanda kake son ya sira ya sira.
Allahu Akbar.
In dai haka haka ne, shi dai biyayyansa na da muhimmanci. Shi yasa manzo Allah ya buɗe bakinsa karara, point blank, ya ce muna kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkan ku kun shiga aljanna sai wanda ya ki. Sabai suka ce wa man ya'ba ya rasulullah, ta yaya wa zai kiya? Manzo Allah ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni ya shiga aljanna. Kana bin manzo Allah aljanna, in ka kiya wuta. Shi yasa sahaban Annabi Muhammad da muka muku bayanin su yau, muka ce as-sahabatu mizanu ahli sunnati wal jama'a. Irin biyayyen da suka yi ma manzo Allah yana da ban mamaki, yana da ban sha'awa. Ba munafunci cikin biyayya. Sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. Barin gaya muku, ku buɗe kunni ku ji. Suka ce ya rasulullah, law amartana an namshi ala al-bahri lamashaina aw an nakhudahu laqudna. Suka ce manzo Allah, mun ranse maka da Allah, ranar yaƙin Badar, muna son ka gane, law amartana an namshi ala al-bahr, da yanzu zaka ce muna ba jirgin ruwa mu yi tafiya kan teku, inda kai ka faɗi mu yi tafiya kai,
Sallallahu alaihi wasallam.
ba ruwan mu fa. In ka ce Abubakar, Umar, Sa'ad bin Mu'az, Ali bin Abi Talib, ku sallaka teku, suka ce wallahi tun da kai ka buɗe baki ka faɗi, mun sallaka teku.
Allahu Akbar.
Law amartana an namshi ala al-bahr, kai yanzu in an ce ka hau teku ka hau, ba jirgin ruwa. Wani ma ga jirgin ruwan balle yau dan kuma shi bai san hawa teku ba. Amma sabai suka ce ya Rasulullah, bari mu gaya maka, ba filin yaki ba, ko da teku ka ce mu hau ba jirgin ruwa, tun da kai manzo Allah ka buɗe baki ka ce a hau, lamashaina, da mu yi tafiya.
Allahu Akbar.
Ko kuma an ka ce khud, ku shiga ku fada, wallahi mun fada in dai kai ka faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bin Annabi Muhammad kenan. Duba, Allah ya taba lakkana wani darasi. Da ya lakkana darasi, shi sabai suka fahimci darasin ne. Manzo Allah an gamu ranar yaƙin Uhud. Manzo Allah ya ce masahabbai, ku wa'annan adadi kaza ku saya wanga bigirin, ko me ke faruwa ku saya, in na ci yaki ku saya, in an ci ni yaki ku saya, kai in kuka gana kashe ni ma ku saya. Wanga full command kenan. Shi kenan sai suka siya wurin. Da manzo Allah ya fara ya ci nasara malam, aka zidda karna, aka zidda karnuka, aka zidda mushrikai, suna gudu suna barin ganiman su malam. Shikenan malam, ana kwashe ganima, mai kwashewa na kwashewa, masu kama mata na sun na kamawa, masu ɗaukan burgami na ɗauka, masu ɗaukan wannan bargo suna ɗauka, ana kwashe zinariya, ana kwashe azurfa. Kai mushrikai sun ari na kare. She wayan nan da ke kan dusin nan suka ce kai duba, an gama yaƙin fa ana kwasan ganima. She suka ce manzo Allah ya ce mu saya, ya ce muna ko me ke faruwa, in an ci nasara mu saya, in mun ci nasara mu saya, in an kashe shi ma. Suka ce duba, manzo Allah ya yi wanga bayani ne gabanin a ci nasara, yanzu an ci nasara an gama yaƙin ma ana kwasan ganima, mu sauka mu kwashe namu. Suna sauka she yaki ta juye. Dama Khalid bin Walid na baya yana jira, yana jiran su saba da manzon Allah su saya fa. Barin gaya muku, kaga inda suka saya nan ba sun kawo wani bid'a ba ne, an ce su yi sama ne su saya wurin, shi suka sauko. Problemin duka kenan. Wannan sauko wannan mutane daidai 70 suka mutu. Ku saya suka move. Ba kai da ka kirkiro bid'an maulidi ba, ba kai da ka kawo salatul fatihi ba, a'a, wanga shi yance ya saya ne ya sauko. Mutane nawa suka mutu? Mutane daidai 70 suka mutu. Duba da mutuwan yayi mutuwa, ana debe kawuna ba kyau, a fidda hannu a cika da mutum, mutum na gudu a zo a balle shi a yar.
Wayyo Allah.
Khalid bin Walid bai da sauƙi fa. Duba suna gaba suna gudu, suka gan shi yana zuwa baya haka malam, mutum na gudu, Khalid zai zo ya balle ya balle ya balle. Duba da suka fara gudu, da gudu yayi gudu, mutum na iya yana gudu, fullan shingama ko rawanin shi sai ga kamar rawanin kaya ne ya fita yayar. Mutum ya fidda takalmi don ya samu yayi hata-hata ya sheka da gudu. Allah ya ce awalam ma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. أولما أصابتكم مصيبة, baku gani ba lokacin da wata masifa, bala'in masifa ta shafe ku, ana ta zudda mutane don manzo Allah ya ce a saya aka sauko, amma kai ba sayawa ka ce kai bo, kai yanzu maulidi ka gago, salatul fatihi, ai shi ma salatin manzo Allah ne. Eh, salatin manzo Allah ne. Ah, na ce salati ne amma ba salatin manzo Allah ba ne. Salati ne amma ba na manzo Allah ba ne. Ai ruwa daban-daban ne. Ko ne ruwa duka ruwa ne. In ruwa duka ruwa ne, sha ruwan kashi. In ruwa duka ruwa ne, sha na batir. Kaga wanda ya fi ni ko? Wani wai sha na batir. Yanzu ina zaune, shehun kana ne, shega ce to Shehu an ce ai abin nan duka iri guda ne, shega kaka mai ruwa ya lafiya, Shehu ruwan batir na kawo maka. Ya ce kai baka da lafiya ne. Ruwan sha. Akwai ni bahaushe yake tambaya, wai don Allah, don Allah tambaya yake yi fa, don Allah tambaya yake yi. Super glue yana maganin ciwon ido.
Allahu Akbar.
Super glue. Ya ce don Allah tambaya ne fa. Super glue yana maganin ciwon ido. Kun san dalilin tambayan? Irin wani ruwa fasalin super glue in an sa shi cikin ido yana magani. Shi ce ai tun da abin sa su guda ne, kalan kuma guda ne, to ya ma ba sa super glue? Wato ana son ka gane kowane ruwan da irin abin da yake yi.
Na'am.
Shi sa ba kowane salati ake karɓa ba. Akwai salatayya daban-daban, amma mu Ahlus sunna ba mu yadda da kowa shi na manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi na annabi Muhammad. Suka sauko, Allah ya ce awalamma asabatkum musiba, ba ku gani ba lokacin da wata musiba, masifa ta shafe ku, ana ta fidda mutane su saya su sauko na Hamza ya mutu. Anas bin Nadr an mai kashin da ba a gane shi ba, da aka yi fanshi ‘yar uwarsa ta gane shi. Haka ake kwakwance manzon Allah, aka fasa masa hakora nan ga manzon Allah gaba da ƙarfe ya shiga. Manzon Allah ya fada cikin rami, aka fidda manzon Allah. Haka sabai suka faɗi ana ta gudu. Allah ya ce kad asabtum mithlaiha, wannan musiban nan ku kun taba yin dushi. Da suka ji zafi she suka ce anna hadha, wanga bala'i ina ya fito? Ba mu ne musulmai ba, ba mu ne ke bin manzo Allah ba, ya da zo fagen yaki mu masifa ta sauko muna. Sha Allah ce min indi anfusikum. Duk wanda ya saba ma Allah, duk wanda ya saba da manzo Allah, yana kiran makansa musiba da bala'i ne. Shi yasa ba gama yana ba ku mamaki, kun gan kaje unguwar arna su sun riga sun ɗauki hankalinsu. Allah ya ba su duniya, ya ce su ci duniya aljannan su kenan. Ko kun ce kuna bin Allah, amma ka duba bid'o'in da ke cikin Asawase ya da shirka ya kai halakar da duniya. Shi yasa ba talauci mu bai karewa ba bid'a, masifa mu bai karewa bid'a. Dan zango ba mai hasada, ba mai hasada. In za na da shugaban, wallahi in shaidan ya ga dan zango kiyama ya yi rawanin hasada, shaidan ya ce ya aka yi, ni na kawo kafi ni. Dan zango hasada, hasada. Kowane bala'i yana cikin zango. Ga hasada, ga makirci, ga kariya, sa'an nan ga shaidan zur. Shaidan zur. Kun ga kan wanga siyasan ga kullun na tambaya, maganganun da muka faɗi duka ba mu wurin amma muna shaida kai. Ba mu wurin amma muna ransa-ransa kai. Ba mu wurin amma muna gaba kai. Shi yasa da sabai ke tambayan annabi Muhammad, suke tambayan kansu, anna hadha, wannan kuma na ya fito? Shi Allah ya ce da annabi Muhammad gaya musu, qul huwa min indi anfusikum. Wanga bala'in ga duka da kuka gani kurin ku ya fito. Ya aka yi? Sai Allah ya ce na ce muku manzon Allah shine ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wa jitinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shar'a. Yace ku sai shuka sauko.
Shi yasa na bar aka kashe ku, ku gane in an taba shi ba karewa lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, manzo Allah na maka magana yana cewa yi kaza, kana cewa amma dai yi kaza, ka juya. Shi yasa na gaya muku mu tafiyan Ahlus sunna wal jama'a, shi dai kaga mu yi kuskure, amma manufan mu ne bin Allah da manzo Allah. Shi yasa Abubakar ne Siddiq bayan mutuwan Annabi Muhammad, she Allah ya jarabce shi, ya hau kan minbari ya ce ayyuhan nas inni qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ya ku tattara mutane, an dora ni na zama shugaba, na zama jagora, na zama limami, na zama komi da komin ku wurin tafiya, wurin jagoranci, ba don na fi ku ba. Amma wallahi wannan bayan mutuwar manzo Allah ba mutum mai numfashi duniya da kai Abubakar mutunci. Qalaha ta'adduban ma'an nas, qalaha ta'adduban ma'a Allah. Lokacin da yake maganan nan ba wanda ya kai shi duniya, yafi kowa. Sai ya ce duba barin gaya muku, in nabi Allah da manzo Allah ku bi ni, in na saba da Allah da manzo Allah la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. In na kauce ma Allah, na kauce da manzon Allah, ku saba mini. Wani shugaba ke faɗi haka? Yanzu ma muka ce muka je wurin wani limami, muka ce to liman mun zo, Allah ya kiyaye ka, Ubangiji Allah ya kare ka, kana ta mai addu'a yana ji. To liman in ka bi Allah da manzo Allah mun bi kan, ka saba mu saba maka, da mun tashi gulman mu zai ta yi. Sun zo sun min rashin kunya. To wanda muka kira sunan shi nan, kai ne uban shi ko yafi ubanka? Yanzu da aka je wurin liman, to liman Allah ya kiyaye ka, sarki Allah ya kiyaye, Allah ya kare ka. Wallahi in ka bi Allah da manzo Allah mun maka biyayya, in ka saba musu mu ma mun saba maka. Wannan ba su da kunya. Liman kai ne baka da kunya. Ya za kira sunan wanda ya fi ubanninka duka ka ce wa an maka rashin kunya? Ya kamata hankalinka ya kwanta in an faɗi wannan. Ya kamata ka gane wanga lamari. Akwai wani sarki da aka zo aka gaggai da shi bayan da aka bashi sarauta. Wallahi abin da ya bar har yanzu muke amintaka da shi, ya ce malam da kuka ce min in na bi Allah da manzo Allah kun bi ni, in na saba ku saba mini, shi yasa har yau darajar Darul Hadis ke cikin idona.
Allahu Akbar.
Kun sa abin da ya faɗi? Ya ce malam duk wanda suka zo suka zauna zuga ni zalla suka ta yi, ku kuka yi magana jikina ya zafi, tun da kuka tashi tunaninku nake yi har ina tambaya su wace zaka ce 'yan Darul Hadis.
Allahu Akbar.
Gaya da mutum gaskiya ko da bai ji daɗi ba ka faɗi mai, ko da bai gane ba ya zo ya gane.
Insha Allah.
Wannan Annabi Muhammad ka'idan tafiyan kenan. Abubakar masifa ya mai yawa, sai gumi ya masa yawa. Ku ji wallahi jagoranci ba sauƙi ba ne. Barin gaya muku ku da ke neman shugabancin nan, masu neman shugabanci ku ji, musamman ma tafiyan malumma, ko ne yana Allah ya samu shugabanci, yana Allah Allah ce shine shugaba, yana fama. To ji wallahi bala'i ne da musifa da jarabtu. Abubakar na hawa kan mimbarin, ‘yan shi'a abin na damunsu, amma Abubakar ka ji jarabtan da ya zo masa. Yana hawa masu ridda suka yi ridda, masu bari, masu ba, wasu wanda ba su ba da zakka suka ce ba mu ba da zakka, masu barin sallah suka bar sallah. Munafukai bayan mutuwan manzo Allah munafunci yayi kamatutu, munafunci yayi kamari, zunzurutun munafukai. Manzo Allah ya mutu sun ji daɗi. Sa'an nan kuma ga waɗanda cikin tafiyan shugabancin Abubakar bai saya ba tukunnan. In Abubakar ya bullo na a ce in ya fito da safe a ce Abubakar wayan ga sun bar sallawo, in ya zo a ce wayan ga sun kiyawo, wayan ga sun yi kaza, malam ba kyau. Gaba da Abubakar bai kwana. Ya za yi? Shi fara tunawa da Allah da manzon Allah. Ya fara tuna da tafiyan Allah da manzon Allah. Ya ce wa'anda kaza a musu kaza. Ya hau mimbar ya yi khutuba ya ce la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakka. Na yake su. A Umar ya zo ya ce ya Ababakirin, yanzu ka hau shugabanci baka samu ƙarfi ba tukunnan, wa'annan abin da suka bari nan ba da a samu musu hankuri. Ya ce barin gaya maka, ko da yau na hau, ko da kowa bai amince ba, wanda ya raba abin da manzo Allah ya hada su, wanda ya raba abin da Allah ya hada su, wallahi na yake shi.
Allahu Akbar.
Umar ya ce Abubakar samu hankuri. Ya ce duba, law mana'uni iqala, da za su bar bani wani abin da suke ba manzon Allah, linzami ne na rakumi, She suke ba manzo Allah, she manzo Allah ya rasu, suka ce ba su bayarwa, ya ce la uqatilannahum alaiha, wallahi da na yake su. Umar, barin gaya maka abin da manzon Allah ke yi yana raye, she ya rasu aka ce ba a yi, na ransa da Allah na yaki me shi.
Insha Allah.
Manzo Allah na abu, she yau ya mutu, don mu kenan she muna wani tunani daban, mu ce eh wallahi, ya ce ba wani wallahi, tunda manzo Allah na yi kuma ana kallon manzo Allah ana yi, to ko ba shi ma an yi kaman yana raye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kenan bayan Allah ana nan, she kuma aka zo aka ce Abubakar akwai mitin lafiya, suka ce ga Jaishu Usama, Jaishu Usama, sojojin da manzo Allah ya kulla su za a je yaki. Wannan Jaishu Usaman nan suna da ƙarfi ƙwarai. Usama was only 17 years, sai suka ce 18 years Allah ya bashi jagoranci. Manzo Allah ce kai ne jagora. Suka ce Abubakar, an yi ridda, ga munafukai, mutane na neman mu, shi yasa muna baka shawara da Jaishi Usama maimakon tafiyan nan su saura, in suka fita mun yi vulnerable, in suka fita mun samu matsala. Shi yasa Abubakar da muna baka shawara a bar su dakata. Da Allah zan tambaye ku, laifi ne? Domin da sun fita na ya rauna na Madina, security Madina kenan, sojojin Madina kenan, in sun fita akwai problem. Shi aka ce ma Abubakar in sun fita an samu problem, ga matan gidan manzan Allah, ga mu nan ga, in sun fita ƙarfin mu ya rage. Yace wallahi la ahullu uqdatan aqadaha Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ransa da Allah, abin da manzan Allah ya kulla ya ce za su je yaki, don ya mutu shikenan shani in kwance. Yace Jaishu Usama, abin da manzo Allah ya ce za su yi, manzo Allah ya rasu, bayan shi ma an yi. Shi ya ce masahabbai afa uti'u hayyan wa usihi mayyita. Yanzu zai manzo Allah na raye shin na mai biyayya. Ya ce Abubakar zauna in zauna, tashi tashi, yi in yi. Yau don ya mutu, don ya mutu sai in saba mai. Kun ga abu biyu ke cikin magana Abubakar ga biyayyan manzon Allah, sannan na biyu kuma ba alaman munafunci. Eh, wani na Allah Allah ka juya ka wayi gari one day ka wuce maka munafunci. Wani ma kai da shi kamar kuna zaune haka, da ka tashi za ni boli baka dan iska ne, tun baka mutu ba boli ka je yi ya sassara ka. Mun sani ai mu da ku, mu duka members ne ko? Eh, sani. Yace afa uti'u hayya, yana raye Abubakar yi in yi, Abubakar kaza, yau dan ya mutu. To don Allah mutane nawa ke ci amana abokansu, ƴan wayensu bayan sun mutu? Mutane nawa cikin zangon ga dewa an ci amana mutane, sai an kai kiyama Allah ya hukunci. An ci amana don mutuwa, an taushe gadon mutane, an taushe amanan mutane, sai an kai kiyama mai kwacewa ya ƙwace, mai adalci ya muna adalci. Abubakar ya ce ban wannan cin amana. Afa uti'uhu, yana raye ina bin shi, yana raye dan wana ne, abokina ne, don yau na bisa shi na samu ƙarfi ke na shan wani abu. To bayan Allah, watch yourself. Kowa ya doki karatu ciki, kowa ya doki karatu ciki. Abubakar Siddiq ya gane wane ne Annabi Muhammad. Biyayyen manzon Allah fa bai da raye bai da amace fa, ya kamata muna mai biyayya ne kaman gashi gaban mu. Shi samu Ahlus sunna tafiyan mu kenan. Abubakar ne Siddiq, akwai wata ranan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je al-Isra wal Mi'raj, ya komo cikin dare guda. Da manzo Allah ya komo, shi ya zo yana zaune. Manzo Allah na zaune, wanda zai fara ganin manzo Allah shine Abu Jahal. Shikenan malam shega shi ya bullo, ya ce ya Muhammad, ya ce Muhammad, yanda nake ganin kan ga ala akwai sabuwa. Don kasa an je an ziyarci Allah ba magana ba ƙaramin magana ba ne, kun gane. Shi manzo Allah ya ce Abu Jahal gaskiya ne akwai sabuwa. Yace to barin zauna in ji. Da ya zauna ya ce Muhammadu menene? Yace jiya dare na je Baitul Maqdis, kuma daga wurin nan naje sama, naje na gaida, naje na gana da Allah, na komo. Shi Abu Jahal ya ce Muhammadu, Baitul Maqdis fa tafiyan wata guda ne in za je, in za komo kuma wata guda.
Shi yasa ka te cikin dare ka kuma komo kana tare da mu nan. Shi manzo Allah ya ce eh. Shi ya ce afa ukhbiru an-nasa bi dhalik, maganan ga kana son tara mutane a gaya musu. Manzo Allah ce ya tara mutane. Shi ya ce to shikenan. Kaga mushrikan ga da yan bid'a yanda muka san Allah su ba su gane Allah haka nan ba. Sai san ana bayanin Allah, mushriki hakan bai san Allah ba, shi yana saman kamar wani wasa ne. Shi yasa shi yana ganin ya sami manzo Allah kenan. Yace ya Quraish, Qurayshawa ku zo mana, Muhammadu fa kuma ka ji don ma ya kara tujaran manzon Allah. Shi ya ce Muhammadu akhbirni, akhbirhum billazi akhbartani bihi anifa, abin da ka gaya min dazu dazun ga na batun Baitul Maqdis nan, rokonka nike gaya musu. Ni ban son ya fito baki na, ai dama waƙa bakin mai yafi daɗi. Kai ka ce ka je Baitul Maqdis jiya da dare, ka kuma komo asuba kana tare da mu, gaya musu haka. Da manzo Allah ce na je Baitul Maqdis na dawo.
Allahu Akbar.
Shikenan malam, wurin na akwai wanda imanin su bai ƙarfe suka yi ridda. Har wayan suna cewa Muhammadu irin wanga maganan ga ba faɗi. Kun san ana wazi ko? In magana yayi zafi, wallahi wanga maganan ba faɗi. Komai ana faɗi. In dai aya da hadisi ne, in dai don mutanen gane to wallahi mu mun faɗi komi. In ka ga ba mu faɗi wani abu mun manta ne.
Allahu Akbar.
Wallahi ni ba wanda nake kunyan shi cikin ababun ga da wai in na tuna da shi zai hana ni magana. Na rantse da Allah. Wallahi ni ba yi wanda wai ina cikin wazi shan tuna da mai rage wani abu. Ba yi ka ba. Billahi alazim ba yi ka ba. Wallahi wallahi ni in ka ga ban faɗi abu ba, wanda suke kusa da ni sun sani ina yadda in ce na manta awo. Amma ni kuma ba yi wanda in mun gamu haka wai don na ganka ban faɗi magana ba. Sarki na nan ba sarki, liman na nan ba liman, kowa kenan na yi magana.
Insha Allah.
An taba za a yi wani su manyan baki daga Accra, wai sun fito wani ofis wani liman, she wata ta biyo ni, wallahi za yi baki kaza kaza, she sa malam da yanda kake maganan nan muna son bakin nan da a ƙyale su zo su komo. To da a shaida ta sani da ba ta yi maganan ba.
Allahu Akbar.
She na ce a dama waɗanda nike nema na jima ina neman ganin su. Manufana ne ayan Qur'ani da hadisi, kaka bari wani ya baka tsoro baka faɗi. Manufan duka kenan. Lamarin Allah da manzo Allah, kaka bari wani bawan Allah ya hana ka faɗin mai halittan shi. Amma kaga wani da ya ga wayansu malumma ko wayansu manya-manya ko ma wani sarakai, sai ta bin gindin bango. Ai gara bai magana ba, gara ma ba sa ni cikin masu magana ba. Kuma Allah ya taimaka mana cikin tafiya an gane Darul Hadis. Wallahi shi yasa muna gayyatar sarakai ku zo, amma kun zo ku yi hankuri. Eh, muna gayyatar, ai suna zuwa maulidi. Sarkin zango na zuwa maulidi ko? Shi yasa ya kamata mu ma muna wazi ya fara zuwa, mu aje mai babban kujera kuma yayi hankuri da mu.
Allahu Akbar.
Yayi hankuri sosai. A ya fara zuwa. Tunda yana cewa mu dukkanmu muna ƙarƙashin shi. Ashe in dai ya ji can ya kamata ya ji namu. Ai can suna zuwa su ce Shehu Ibrahim kaza ya hau kaza ya komo, mu ma ya zo ya ji abin da Shehu Ibrahim bai yi. Ya son koma, sarki ya koma gida, she ya je ga Ahlus sunna da wanga suwa ke kan gaskiya.
Allahu Akbar.
Amma bai yi wa ta zuwa maulidi, mu ba zuwa ruwan wazimu ko a kuma cewa mu duka muna karkashi yayi. Shi yasa muna kiran sarki ka zo wurin wazin mu kawai, kuma ka yi hankurin da ka zo. Annabi Muhammad, ka je Baitul Maqdis? Manzo Allah ce na je Baitul Maqdis cikin jiya dare, ya ce dare. Shin suka ce manzo Allah maganan gama da ka bar shi ma baka faɗi ba tsakanin mu. Manzo Allah ce na tafi kuma faɗi zan yi. Shaka jaura Abubakar, ya Ababakrin, ka samu labarin Muhammadu abokin ga Muhammad, adrik Muhammadan, je wurin Muhammadu. Abubakar ya ce lafiya. Suka ce yaz'umu, yana da'awa. In ka ji an ce maka za'ama, za'ama kai da'awa, magana ana shakkan shi. Wai ya je Baitul Maqdis dare kuma yana tare da mu. Abubakar ya ce shi ya faɗi. Suka ce shi ya faɗi, wallahi shi ya faɗi. Ya ce in kana qala dhalika faqad sadaqa. Inda shi ya faɗi magana ba shi na bi shi ba, ya yi gaskiya. Shi suka ce a Wanga maganan ban mamaki kake gaskaka shi? Ya ce ai ina gaskaka shi cikin abin da ya fi wanga ma girma. Yana ce mini Jibrilu na hawa yana sauka, ina yadda, balantana ya ce shi kada ya je ya zo. Na yadda. Da manzo Allah ya ji, manzo Allah ya ce Abubakar huwa Siddiq. Daga wurin ya samu Siddiq. Shi yasa kaka bara sa maka Siddiq kai makaryaci. A sa maka Siddiq dan bid'a. A sa maka Siddiq baka san biyayyan manzo Allah ba. Tarihin Siddiq kenan. Wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi. Abubakar ne Siddiq. Wannan yanda sahabbai suka bi Annabi Muhammad kenan. Sun mai kyakkyawan biyayya har Allah ya yabi Abubakar ya ce musu illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Kaga Abubakar biyayyanci kenan yasa ya samu ga daraja. Allahu akbar. Sabon Annabi Muhammad, in ana bayanin Abubakar ƙyale wannan wurin biyayyen manzon Allah, domin sun fahimci manzon Allah nan hanyar shiga gidan aljanna kenan. Shi yasa ba su wasa. Duba ko miyo yayi bai kaiwa kasa. Kuma wallahi manzon Allah bai taɓa cewa ku sha miyona ba. Yana tofawa ne kan ya kai kasa an yayyaga an raba. Amma nan ga wallahi in kai wasa, billahi azim, balle cikin zamanin da muke ga, in kai wasa ka sha alwalan wani, balantana haka kai ga miyo, to gidanku duka coronavirus ya kama ka, ka gaji kuma wurin mutuwanka. Sun gane hanyar manzo Allah, hanyar shiga gidan aljanna kenan. Allahu akbar. Manzo Allah na sallah wata ranar tare da sahabbai, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Manzo Allah na sallah, sahabbai na bin shi, ba wanda bisa ke da sallah duniya ya kai manzo Allah. Ga zakin karatu nan ga ukashi na karatu kana ji jikinka, balle manzo Allah. Na ga musu Yasir na ce ko me za a sa karatu ukasha ko? Eh, a sa karatu ko me za a sa karatu ukasha. Inda mu wazi a sa yana shiga jikin mutum ne. Shi yasa a sa muna karatu wanda karatu shi ke shiga jiki. Kai kuma kana son kai karatu nan ga kai nazari sosai sannan ka zo. Platform Darul Hadis Allah ya sa yana zuwa nisa. Shi yasa ba mu son ka zo iklab kana ya sunan shi, kana izhar, izhar kana ikhfa, kana jujuya ayoyi, yi nazari. Ko manzo Allah na ba da sallah, yana ba da sallah, sabai na baya annasu shikenan malai shefi da takalmi. Ashe ana sallah da takalmi ƙwarai.
Allahu Akbar.
Nan da na shefi da takalmi ya ajiye gefe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana cikin sallan fa she sabai kuma suka fi da takalminsu. Da manzo Allah ya kare sallah ya juyo, she ya ga masallacin kowa ya fi da takalmi. She ya ce malakum khala'tum ni'alakum ma hamalakum ala hadha, me faru kuka fi da takalmanku? Suka ce ya rasulullah ra'aynaka khala'ta na'alaika, muna sallah she muka ga kafte naka, kai kafte she mu bar namu.
Allahu Akbar.
Ayyu ta'atin hadhihi, wani irin biyayya kenan ana sallah fa. Suka ce manzo Allah ka fite muka fite, bai yiwa kai ka ce mu sa muka sa, tunda ka fite mu fite. Ka ganda ni da kai ne musamman ya sawasi. An ce to bar mu jira an ka mu bar namu da mun jira mu tambaye shi. Ko ba haka za mu yi ba? Na ni da ku mun san muna da gaddama kunnin mu, wa kana al insanu akthara shay'in jadala. Na san kanmu ne. Suka ce tunda ka fite mu fite. Manzo Allah ce gaskiya ne. Da nake sallah she Jibril ya sauko. Allahu akbar. Manzo Allah ce ina sallah she ga Jibril ya sauko. Wani shawi Jibril ya sauko bai cikin sallah. Akwai ranar Shehu Ibrahim ya ce to an Tijaniya Jibril ya zo. Ba shi ya faɗi ya gani. Ya ce ina cikin sallah she Jibril ya zo. She ce Muhammad Allahu akbar. Kai Allah mun gode maka da ka sa muka gane manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril ya ce manzo Allah tun daga sama na bakwai na sauko, ko kuma tun daga sama na sauko. Kun san dalilin? Ya sauko ne kurun ya gyara manzo Allah ƙarƙashin takalmin shi akwai kazanta.
Allahu Akbar.
Ya ce manzo Allah na sauko sama in zon gaya maka kana sallan nan akwai najasa ƙarƙashin takalmi ka, shi sa fite. Shi sa Jibril wannan ranan nan ba ya zo da aya ba ne, ba ya zo da komai, ya zo ya gaya da manzo Allah ƙarƙashin takalmin shi akwai najasa. Akwai darajar da ya kai wanga daraja. Mala'ika ya sauko daga sama ya ce manzo Allah fite takalminka akwai kazanta karkashi. Shi su manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. She a ce ka biwan ka ce eh an yabi na shi amma kuma abi na wani. Ba mu bin na kowa, na manzon Allah ya ishe mu. Manzon Allah ce da ya ga me she na fite. Shi yasa zan gaya muku ku ji. Daga yau za ku shigo masallaci ku yi sallah da takalmanku. In ka kai dab da masallaci ka goga ka goga, in ka gama ka shiga kai sallah.
Allahu Akbar.
Allahu akbar. Ashe sallah da takalmi sunna ne. To amma kaji wani ya yadda da maulidi, sallah da takalmi ai yafi maulidi albarka sau 1000.
Allahu Akbar. Sise.
Wallahi wallahi sallah da takalmi yafi maulidi albarka. Wanda ya sallah da takalmi ibtigha'a mardatillah liwajhillah, yayi saboda Allah, ya iya kiyama kan wanne ya samu gafara ya shiga aljanna. Dan maulidi dan bid'a wallahi duka zai sha gobe kiyama in bai tuba ba. Shi sabai suka fidda takalmansu don manzo Allah ya fitar. Kun ga biyayya, kun ga biyayya. Sabon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata ranar cikin Madina, annabi Muhammad da ya zo Madina ya yi shekara 1 da wata 6. Gabas na baitul gabas na sallah ba Kaba ne, ba Kaba ba ne. Ai kun ga yanzu aka nasiya gabas kenan, gabas kenan. Ikon Allah, gabas ke ga kun gane, don muna darul hadis ne shi sa ga gabas na mu sallah nan muke wuskanta. To na Baitul Maqdis yake, Baitul Maqdis ke ga in gabas na nan to Baitul Maqdis na baya. Manzo Allah sallan da yake yi duka gabasin shi ne Baitul Maqdis, gabasin annabawa kenan. Shi yasa Allah ko bai sake mai ba. Da ya zo Madina yana ba da sallah kuma yana fuskantar gabasin 'yan Bani Isra'il alul kitab. Shi suna gaya da mutane yukhalifu dinana wa yastaqbilu qiblatana. Ina labarin wanda wai mu addini mu ba addini ba ne, amma dai sallah inda muke fuskanta wuri yake fuskanta. Shi manzo Allah ya samu damuwa, yana gaya ma Allah da sake min gabas mana, sake min gabas, wayan ga shaida nan ga. Manzo Allah ya ƙyale shi. Ranan da Allah zai sake gabasin, shi Allah ya ce da Annabi Muhammad, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa. Barin sai nan.
Sise.
Kun san dalilin da yasa Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fi sama? Da manzo Allah ke nema a sake mai kibilan, in ya fito kullun shi ta kallon sama. Kamar yana gaya ma Allah, Allah ya shaida sake min, ya shaida sake min. 1 year 6 months yana kallon sama. Kullun ya fito shi ta haka. Kamar yana gaya ma Allah, Allah har yanzu kan maganar nike wo, abin da nike nema kenan. Shi yasa da ayan da ya sauko Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis samaa. Allahu akbar. Hatta daga kai da yana kallon sama ai bayani cikin Qur'ani. Wallahi ba in ka tashi kiyama ba bayan shi ka tashi ba, billahi alazim na ransa da aka ci kuka yi. Wallahi in ka tashi kiyama ba bayan manzo Allah ka tashi ba, billahi alazim in ba bala'i zaka sha ba ka ci kuka yi.
Sise.
Duk wanda ya tashi kiyama in ba bayan manzo Allah ba ne ya sha wuya sosai. Shi yasa yan bidiya kun sha wahala, wallahi wallahi kun sha wahala. Daga kaifa yana haka Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Allahu akbar. Allah ya ce da kake jujjuya huska sama kana jujjuya wani mu Allah muna kallon ka.
Amma yau za mu gaya maka, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu juyar da kai, mu huskantar da kai zuwa ga qiblatan, alqiblan da tardaha, kai kanka kana jin daɗi zaka yadda. Ya ce Allah wani alkibla ne? Allah ya ce fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Daga yau a Baitul Maqdis ya kare, a ta kallon Ka'aba, Masjidil Haram. Allah ya ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Duk inda kuke duniya wurin za ku ta kallo. Shi yasa da mu yi kabbara wurin muke huskanta. Da wanga ayan ta sauko, farkon sallan da manzo Allah ya yi cikin Sahihul Bukhari shine sallan al'asar. Da wanga aya ta sauko cikin Sahihi Muslim, Imam Muslim ya ce sallan alfijiri ne, sallan asuba ne. Shi na wanga riwaya wa hazihi riwaya. Bayan da manzo Allah ya sallah ya kare, ana gama sallan, sai sahabbai ya ga manzo Allah ya ga masahabai an gama, yanzu ga yau, daga yau ba mu kallon Baitul Maqdis, daga yau alkiblan mu ita ce Kaaba, Makka. An gama sallah fa. Dai wanda ya bi manzo Allah aka yi sallan, shaido ki hanya zai tafi, yana tafiya she ga wayansu mutane cikin sallah, suna sallah, suna huskantan Baitul Maqdis. Su kuma su yi raka'a biyu sallar la'asar. Sauran raka'a nawa? Sallar raka'a biyun da suka yi nan kuma suna cikin ruku'u, suna cikin ruku'u. Da ya ga suna cikin ruku'u kuma inda suke kallon an sake gabas, an sake kibila, shi ce na ransa da Allah, kuma ni shaida ne, kuma ina kafa Allah ya zama min shaida, inda kuke kallon nan an sake. Sallaitu ma rasulillah, na yi sallah da manzo Allah dazu dazu, inda kuke fuskantar nan an sake. Suna cikin sallah suka ji suna cikin ruku da suna liman. Shi yasa ga nan ga nan ga ne nan ga suke kallo cikin ruku'u. Shi suka ji manzo Allah an sake mai cikin ruku'u. Da me za mu yi mu? Mun jira kare sallah. A'a, liman ya ji, ba mu sun ji, mata ma sun ji. Shi yasa ana nan liman na kallon nan, she liman ya juya, mamu kuma suka juya, matan kuma suka juya. Yanzu na liman yake? Yana baya ko? She aka buda, liman ya saga ya je gaba, mazan suka biyo, mata kuma suka koma baya. Raka'a biyu Baitul Maqdis, raka'a biyu Ka'aba.
Allahu Akbar.
Ta'atul Rasul,
Sallallahu alaihi wasallam.
biyayyan manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
biyayyan Annabi Muhammad. Wanga shine biyayyan manzon Allah. Cikin sallah da anya ajira da ba komi, ai bai kai gare su ba. Amma tunda sun ji da kunninsu, malum masu yi bayanin yadda aka juya. Wanga da na muku bayanin ga bayanin Ibn Hajar al-Asqalani kenan cikin Fathul Bari, sharhin da yayi kenan. Yace an yi shawar malami ya ce amma yadda aka yi ga an yi motsi da yawa ko ne an yi motsi da yawa, domin dai liman zai juya ko kuwa ya juya, a saga a shiga, mata su yi bayan, maza kuma su zo kuma kun sa yi motsi da yawa. Shi wasu malama suka ce eh an yi motsi da yawa, domin juya wannan abin da ya zo nan ya fi ƙarfin motsin. A yi motsin a tabbatar da sunna manzo Allah. Wani sunnan na gaban wani sunna. Sunna Annabi Muhammad. Shi yasa wayannan sahabban kan haka ne Allah ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ce wayan ga na yadda da su kuma sun yadda da ni. Shi yasa Allah ya ce lilladhina istajabu li rabbihimul husna, wayanda suka ansa kiran Allah suna da abu mai girma mai kyau, shine gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Eh, sabon Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Julaibib.
Wayyo Allah.
Julaibib wani mummuna ne, guntu da ya bullo sha fashe da dariya. Shi kan siyasa yana da ban dariya, shi kan siyasa yana da ban dariya. Shi zo wurin manzo Allah ya ce manzo Allah wallahi yanzu dai aure nike so. Manzo Allah ya ce a Julaibib aure? Ya ce eh. Shi manzo Allah ya ce to bari zan baka mata. Manzo Allah ya je kwankwasa ma ɗaya daga cikin sahabbai. Shi wanga sahabin gafa yana da wata balaraba kyakkyawa, ba yar Ghana ba ne, balaraba.
Allahu Akbar. Sise.
Ba Afirka babba. Ka Allah sa mu shiga aljanna mu ma, mu ma mu samu rabon mu. Da wani lokacin kana wallahi in kana cikin su kana kallon halittar kana mama eh Allah.
Allahu Akbar.
Da mazan nike don ba mu ganin mata can. Ko yau sa kana ganin mata. Ni na yi karatu har na ga ni ban taɓa ganin mace ba.
Wayyo Allah.
Ba ka gani su, kaga wa ka gani? Tana cikin kaya kaya, manyan abaya ta rufe baka gani idonta. Abinda baka gani mafi ya fi tsada.
Sosai ma.
Ban ba gani ba. Duk abu mai kyau kuma ɓoye shi ake yi. Allahu akbar. Na kuɗaɗen ku yake? Yana na. Aljihu. Wa ke aza kuɗi shi na tafiya? Na kuɗi yake? Aljihu an ɓoye shi. Sauran kuɗin na yake? Sauran na yake?
Allahu Akbar.
Shi yasa ka ta ɓoye abu mai kyau mai ake yi? Boye shi ake yi. Boye.
Sise.
Ku duba ma matanmu da ke nan ga, matanmu da ke nan. In sun je Saudiya, in ta komo, shi ka ji, ah, ta yi kyau, a baya kenan. A baya zalla. Allah ji kanshi. A baya zalla. Duba, suna rufe idon 24/7, shi yasa in ta buɗe, shi maka kamar wata ranar kwana 15. Ahlus sunna kenan. An zo wurin batun mata. Ustaz, na nike ba na zo batun mata, ta batun mata matan. Julaibi, Julaibi. Na muku magana ne don ku gane yadda abin. Wanda suke yawan boyewa lamarin su daban ne. Shi sa Saudiya shi kaga kana ce wai suna da kyau kaza, a akwai abin da yasa. Ba su shafa komi, ba wani abin da ake yi. In ka rufe abu ko da yake jikinka ma kaga inda kake yawan da ka buɗe shi kaga yayi fresh. Don yayi me? Shi yasa ba ga nama ba, inda za a ajiye nama rubewa zai yi, shi a ɓoye shi cikin firiji, kullum an buɗe shi yayi fresh.
Allahu Akbar. Sise.
Julaibib. Wanda Julaibib ke nema kuma yariyan Balaraba ce. Madina duk wanda ke da yariya yanzu a daura mata aure bai yadda shi ya gyara manzo Allah. Shi manzo Allah ya zo ya ce ina neman diyanku da aure. Suka ce wallahi manzo Allah mun karrama ka har ya baka mamaki. Manzo Allah ce ba ni ke neman ta ba. Shi suka ce manzo Allah wa zaka ba? Manzo Allah ya ce Julaibib. She babanta da ke cewa an bayar na. Ya ce manzo Allah da ba ni lokacin je mun manta magana.
Allah. Sise.
Akwai wanda wurin neman matan in an kira sunan shi ba magana. Akwai wanda an kira sunan shi sha ta lalabe. She je ya gaya da manta. Ya ce to manzo Allah na neman yariyanki da aure. Ta ce eh wallahi mun karrama shi. Ya ce ki samu hankuri ba shi yake so ba. Towa aka ce Julaibi. She ta ce don Allah mun ba wanga fawo, wanga ya zo muka hana shi. She ta ce mini ka tuna wanga ya zo mun hana shi. Mun hana wa'in ga mu ba Julaibi.
Wayyo Allah.
She ta ce na ransa da Allah Julaibi bai yi auren yariyan mu. She mijinta ya ce in ga da manzo Allah, ta ce ga mai. Shi yasa wurin aure ana ya ga maka komi. Ko ya zumuncin ku yake in batun aure kai wani magana daban ne.
Wayyo Allah malam.
Haka ne. Zai fita ya je ya gyara manzo Allah. Ashe yariyan tana labe tana ji. Sai ta ce a wa manzo Allah zai bani? Na ji manzo Allah zai bani miji. Shi in ta ce Julaibibu fa. Julaibibu. Ta ce yanzu don Allah a taroduna amara Rasulillah. Manzo Allah ya aiko yana neman abu har ku yi ƙarfin hali za ku mayar. She ta ce in ya yadda ni in auri Julaibibu ni ma na yadda. In ya yadda ya gani yadda nike, ya san ku ya san mu, kuma ya ce bai ga kowa ba she Julaibibu, mu ma ba mu ga kowa ba she Julaibibu.
Allahu Akbar.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai yiwa in dai kai mumini ne, bai yiwa in dai ke mumina ne, kana kiran kanka musulmi Ahlus sunna, manzo Allah da Allah su ce ga wani abu ka ce kai kana da wani abu daban. Bai yi. Ji da bi ya kare, kana gamawa in kai saboda Allah ka samu gidan aljanna. Ta ce in ya yadda na yadda. She baban ya ce sadakti, wallahi ki gaskiya. Baban ya ce manzo Allah in ka yadda, ka san yadda nike, ka san yarinya ta, ka san yadda dangantaka mu yake, ka rasa gane muna kowa she Julaibibu, mu ma mun gane da shi. Tunda ka yadda muna da shi mun yadda. Manzo Allah ce Julaibibu abshir, ka samu mata. Hai, da ya ganta, la ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Kaga kana iya abin da baka san ka samu ban kai doshe ka ce inti yankupo miniye miniye. Mu duka mun taba yi. Mun taba yi. Da Allah ya taimaka min farkon in shiga airportin America da plane ke sauka, na ce to, aka ce malam ko plane ya sauka fa, ko ya sauka airport America ba kare bo. Na ce yaya wai an ya kai wurin immigration nan ka komo kuma. She na ce ko aka an tun gaya min nan, aka ce in haddace address, na haddace shi kamar fatiya. Aka gwaggwada min abin da zan yi. Shi yasa da plane ya sauka na kallon mutane ana taucewa, ana na ce to shi dai mu ma mun wuce insha Allah. Muka ta hasbi Allah wa ni'mal wakil. Da na kai aka tambaye ni me ya kawo ni, na ce na zo ziyara ne. To she na wuce. Da na wuce na san na gama kenan, ina ta kalle kalle. Shi wani police ya tare ni. Don kana yin ka wuce wurin wani suna sayan suka ga kalle kallen ka yawa, she su ce zo a buɗe passport ka kuma. Kai na ka fito, na ce Ghana. Me ka zo ne? Na ce ziyara. Kudinka nawa ne? Wurin nan ba min magana ba. Ka san ana ya ga maka komai sha manta da wani abu. To she ba a min maganan kuɗi ba. Shi yasa da aka ce kuɗi na nawa ne, na ce $3. Ashe problem ne. Ya kamata da aka zo ziyara ba kuɗi jikinka. She ya yi dariya. She ce go go. She yasa an za ka America dan baka tip ka sauka New York JFK, shi kaman shiga zango ne. Yana da, amma ka sauka irin su California, irin su Atlanta, Arizona, Texas, wallahi ya watan da na shiga na kare. She na haka da aka shiga da ni ina tafiya ina ga manyan gidaje, ina ga turawa, ni ce "Eh, Allah ni ke ga. Ni ke ga cikin New York." Da yawa da suke kallon sun yi wani, wani yayi hannu, wani yayi wani, wani ma da ya sauka rawan da yayi. Allahu akbar. Julaibib. Julaibib na cewa shi ke ga. Shi ke ga in ya duba ta yana ni Julaibibu ke ga, mata na ke ga. Wallahi kana ka ga a baka mata fa an ka duba ta ko ka duba wanda ke son ka kace kai wato wanga tana son ni.
Allahu Akbar.
Eh haka ne. Ana iya wata kuma ta ce eh wato wanga bai ga kowa ba she ni. To gaskiya ba mu cika son haka ba gaskiya. Julaibib malam yana cikin ni ke ga, ni ke ga malam sheji kuma na kira za je jihadi. Ga mata ga kiran Allah da manzon Allah. Ga mata ga kiran Allah da manzon Allah. Kai ni ga mata ga kiran Allah da manzon Allah. Julaibib ga mata ga kiran Allah da manzon Allah. Kai da ni. Akwai wanda na sani wai ladani ne cikin ababu. Tun ran da ya daura aure ya bar ladanci shekara 40. Kuma billahi alazim shi da kai shi ya gaya min. Allah ji kan shi. Ya ce kai yaran sunnan ga ku kuna da ban mamaki. Kai sallah, kai daura aure, ka zo kana ba mu sallah asuba. Ni tun ran da ka amarya fa na bar ladanci shekara 40 kenan. Shekara 40. Ga mata ga kiran Allah da manzon Allah. Shebar Julabib ya ce da amarya, jirani zan je jihadin na komo mu karasa. Ashe Allah ya kaddara bai komi da ita. Kun gani da Allah ke bi shi ko?
Ashe Allah ya kaddara komai bai faruwa. An gwada gidan ne a gani sun amince ko ba su amincewa. Allah ya gwada su ne kurun, amma bai kaddara wa Julaibib ya wani abu da ita ba. Julaibib ya shiga, aka yi sara, aka yi suka, tab, aka soke shi ya faɗi, an goya mutu. Manzo Allah ya zo yana nema, ya ce ina neman Julaibibu. Sahabbai suka ce to tun da manzo Allah na neman Julaibibu, a nemi Julaibibu. Aka ta neman Julaibibu, aka ta neman Julaibibu, gashi nan ya faɗi tsakanin mushrikai daidai bakwai. Manzo Allah ya ce Julaibib, qatalta sab'an thumma qataluk, qatalta sab'an thumma qataluk, anta minni wa ana minka. Julaibibu, kai ne ni, ni ne kai. Za a bisa Julaibibu fa. Manzo Allah ya zauna, ya doki Julaibibu ya dora kan kataransa. Sabai suna ce manzo Allah kawar mu shi, manzo Allah ce ba shin fide shi ko ina, zai kwanta kan katarana ne har a gama tone masa kabari. Da aka gama, manzo Allah ya doki Julaibibu ya saka ciki. Sannan manzo Allah ya komo gida, ya ce ina matan Julaibibu? Aka ce gata. Manzo Allah ce na zo in fasa miki makokin mijinki ya rasu. Manzo Allah ce amma tun da kin min biyayya, Allahumma subba alaiha alkhaira sabba wala taj'al hayataha kaddan kadda. Manzo Allah ya ce yawo Allah, wanga tunda ta min biyayya, duk inda alkhairi yake a zubo cikin rayuwanta. Wahalan da za a taka a ci abinci, Allah kaka sa ta yi shi. Anas bin Malik na ba mu labari, ya ce ba mu taba ganin mace wanda maza suka ta gogoriyo kanta, wanda malam ga daraja, ga mutunci, ga kyau, ga daraja, ga kuɗi, kamar wannan bauyan Allah nan ba. Biyayyan manzo Allah wani abu ne daban. Sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun taka rawan gani, shi yasa Allah ya ce dukkanin su baki da ni Allah na sa su gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Yasa bayan Allah, abin da nake son ku gane ne, tafiyan mun ga duka baki ɗaya, abin da zai sa mu yi daraja cikin wanga tafiya, mu saya kan sunnan manzo Allah. Kawai samari, na gama ku da Allah, kowane irin birgima za ka yi, kowane irin lalata za ka yi, kakai wasa da sunna, kakai wasa da sunna, kaka bari siyasa ya bar ka manta da sunna. Akwai wanda cikin siyasan ga sun manta da sunna. To amma sa'an ne shi Allah bar aka kare suna raye. To kaga shi a tuba a komo. Akwai wanda ya manta da sunna yana ciki ya mutu ya je lahira. Ya zaka ce ma Allah? Cikin siyasan nan, cikin ramin kabarin na kunna za a tambaye shi manjon Mahama Akufo-Addo. Wa za a tambaye shi? Man nabiyuka. An yi rawa dewa, rawa ba kyau, sititin ga ba kyau. Tun nan ana yi, ana kallon mu ana yi. Na mazan ma bai da ban mamaki kamar na matan sunna. Mace tana tafiyan sunna ta shiga cikin maza suna kama ta ana tafiyan siyasa. Kai, kin ba mu kunya, ba ki da kunya. Manzon Allah ce mallam yastahi falyasna ma sha. Duk wanda bai da kunya yi abin da ya ga dama. Mace tafiyan sunna kina shiga cikin 'yan siyasa. Barin gaya muku kuji, kuma iyaye mu sun min shaida. Ajiya, ajiya, ajiya. Duk macen da ta yi kama tutu cikin siyasa, iyayenmu na mata tuhuman karuwanci ne. Ko kariya nake? Babanninmu ba ka ba ne. Shi ka ji wanga, a wani jama'an fati kaza ne. Tana taimako 'yan siyasa. Ki shiga, ba kunya, ba kunya. Na mace ba ta da kunya, ba kunya. Duba 'yan arewan Najeriya ga da Tijaniyan da Ahlus Sunna, wallahi kai kankani a cura su da mata maza. 'Yan arewa ba su wannan sam. 'Yan bidiyan arewa kamun kansu ma wurin rashin cudanya ya fi na mata Ahlus Sunnan Ghana. Wallahi ka iya ka gama ce fa tana tare da 'yan bidiya ne, amma saboda lullubinta ma baka sani. Amma nan ga ka gama ce wai tana sunna ta shiga cikin 'yan siyasan ga kayi mamaki, kayi mamaki. Ta sa babban wando ga ta nan kaman bayanta kaman block, ana zuwa ana komowa da ita. Ai haka ne, kowa na ku duka kuna gani. Wani bi ma kai baya kai ke bayanta. A zo a wuce gindin masallacinmu, a je bus stop, a je bus stop sama, kina ciki. In kika faɗi kika mutu, me zaki gaya ma Allah gobe kiyama?
Ya za kwashe gaban Allah? To maganan ne tunda an riga an gama siyasan kuma Allah ya sa ba mutu ba. Shayi me? A tuba. Kuma Allah ya yafe muna. Allah ya yafe mu mu duka. Duba, su suna da nasu, mu ma muna da namu. Mu muna iya ma ba mu je wurin ba, amma abubuwan da muke yi na laifi ba wasa ba ne. Shi yasa mu da su duka Allah ya yafe muna. Allah ya yafe muna. Amma wa man ada fayantaqimu Allahu min. Wato sunna ko ina kayi, amma wurin ranan siyasa ya tashi ba sunna. Wal ya'lam Allahu alladhina nafaqu. Allah ce ina kawo irin abubuwa haka ne don ga munafukai cikin tafiya. Eh. Wani ya'lam Allahu alladhina nafaqu. Allah ce kun ga yaƙin Badar nan, abin da yasa na kawo jarabtar nan, na kawo shi ne don in ga munafukai. An ga kuwa, an gani. Yanzu tafiyan mun ga ana jira ne. In muna zaman lafiya ba ganin kowa. Sheran da jarabta ya zo sannan kake gane munafukai. Eh, randa jarabta ya taso kake gane munafukan tafiya. Kuna tarewa amma za shi gyara muna faɗi bai ji. Wani ma da shi ba da complainer, wannan yawan faɗi batun hanci. Hanci gadon gidanku ne. Wani yawan batun hanci. Don Allah hanci zagi ne. Akwai mai babban hanci, akwai mai ƙarami, akwai mai babban baki, akwai mai ƙaramin baki. Amma kai da ai babban hanci shi ka rasa ba kowa shi Shehu. Kai ka zage shi, ni ban zage shi ba.
Allahu Akbar.
Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar da mu kan sunna. Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. A da zan fara yau ban yi batun ikhlasi ba. Kun ga tafiyan mun ga, wallahi na tabbatar kuma kun tabbatar tunda muka fara Allah bai sa mu kunya ba. Ko kara nake? Eh, Allah bai sa mu kunya ba. Wallahi yana yau ma da mu fara wa'azin ina mamaki nace to kasala ya shiga mutane, amma dubu mamakin Allah. Allah, dubu mamakin Allah. Ko dai Tanko in bogana ya ce an zo, Allah kenan.
Allahu Akbar.
Allah kenan. Kama Allah. Kana ji inda don wa'ansu ne wani ya saya nan ga. Wani ma na call yana ce ka ku je wurin wa'azin. She kai ka samu me? Kai baka ce ba kuma kana call mutane ka azo. Munafuki. Kuma she labe kan Facebook yana kallon mu. Kuma she ce maka kaka zo, she zagaya wai dai zo ya duba ko an zo, she shi kuma ya zo ya cika jama'a. Shi sa Allah bai samu kunya ba. Ban ga alama ba. Jarabta dai cikin wazi yana zuwa. A fidda speaker mu, mu je court mu yi wannan, mun kama kenan har ranar mutuwan mu. Shi ba sabon abu ba ne. Sheikh Tofik ya shiga sarka. Malam Adam Baba ya shiga sarka. Sheikh Kamil ma ya shiga sarka.
Allahu Akbar.
Annabi Yusuf ya shiga sarka. Ibn Taymiyyah cikin sarkan ma ya mutu. Ko dai? Shi yasa wannan ba komi ba ne. To amma abin da yasa na ɗauko ga magana ikhlasi. Abin da yasa ku ga Allah bai samu kunya ba, akwai alamar ikhlasi.
Insha Allah.
Kuma ni ba wuri na ba, wurin ku. Ni ma ina fata Allah sa ina da shi.
Amin.
Shi yasa na gama ku da Allah. Coronavirus sai zai tare mu da wanga abin, Allah ya jarabce mu, mun gani kada. Ku bar mu fara ga kuma mu gyara zuciyarmu.
Insha Allah.
Kowa ya gyara zuciyar shi. Ku masu zuwa kuna saurara, mu ma masu wa'azin, ku bar in an tashi an zo, bar wannan. Allah ya sa muna albarka cikin wa'azin mu.
Amin.
Ba laifi ba ne wallahi, wa'azi jama'a sun zo, Allah ya sa albarka, wannan ba laifi ba ne. Ƴan boga na su faɗi ko aha, ce sa da kai muke mu. Okay, shi kullun ya ba laifi ba ne. Shi yana son da yi wa'azi ya ga mutane sun zo. Malam ka zo wa'azin nan, shin ce to Allah ya sa albarka. To amma bayan Allah, mu bar jiji da kanmu da jama'a. Mu bar ganin kowa bai iya ba she mu. In muka fiffidda wanga abubuwan duka, sa'an nan mu bar yi don muna son mu wuce wa'ansu. Mu bar faman mu nuna gwaninta.
Wanga duka in mun ajiye shi tafiya yayi kyau.
Insha Allah.
Amma muna fama mu sama mutane haushi, muna fama mu nuna muke da malumma, muna fama mu nuna gwaninta. Shi Allah ya bar mu gwani, duk mai nuna gwaninta fa shi kada ke ganin kanshi. Wallahi shi kada ke ganin kanshi. Yayi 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 yayi, in ya kare ba ce kuma shi ce ya ka gani yau.
Allahu Akbar.
Ko ya tambaye ka. Shi yasa Darul Hadis ku bar mu kama Allah, mu yi ikhlasi, sannan mu ta bibiya inda sunnan manzon Allah yake, inda ya taka mu taka. Sannan mu bar mizanin tafiyar mu ya zama su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka'idan tafiyar mu kullun na faɗi, wallahi da'awan ga mun gaji, Allah ya bar mun shiga jarabta muka kaina. In ka fara muna wani ƙananan magana ba mu bata maka lokaci wo. Na ma wallahi mu yi maganin ka, billahi baka isa ba. Mu billahi azim, kai ƙaramin shege ne, ka san kai ƙaramin shege ne.
Allahu Akbar.
Ba kunya wo. Wallahi duk wanda zai muna shegantaka cikin tafiyan dawon ga ba mu, tunda baka da kunya, ba mu da kunya. Ganin ka mu ci gaba da tafiya. Ayi kaman ba a taba yin ka ba. Wa ya taba taka kiyashi ya zo ya gan shi?
Sise.
Sannan muna da ka'idodin tafiyan mu. In ka gabe maka, lakum dinukum waliya din. Ya kare. Sannan ina nan ga kuma akwai inda muke tafiya, na baka mimbarin ga na ga kana kaucewa, zan hawo ne in karɓi hannunka. Ce sauka, kai baka kara wazi. Ya kare.
Allahu Akbar. Sise.
Ya kare. Muna da ka'idodinmu na tafiya. Akwai wanda su Sheikh Tawfik suka ajiye muna, ko? Sannan muka duba kuma tafiyan sunna ne. Mun gane ko? Mu tafiyan Darul Hadis rubutu haramun ne. Ko karya nake? Laya haramun ne. In kai rubutu ka sha te can. Darul Hadis ba shan rubutu. Ba kuma maganar rubutu, shaida haramta shi.
Ya kare.
Wannan akidan Mala Adam Baba kenan. Akidan Sheikh Tawfik kenan. Mu ma akidan mu kenan, akidan sahabbai kuma akidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Darul Hadis ɗan darika mu ba mu bi su sallah. Mu Darul Hadis Ahlus Sunna, in dan darika ya kabbara Allahu Akbar, ba mu bin shi sallah. Lafiya ya ce salatul fatihi na daidai da Qur'ani so 6,000, kan haka mushriki ne. Sallan mushriki ba karɓa, ya zambi wanda ba karɓan sallar shi sallah. In bai maka ba mu ya muna. In bai maka ba mu ya muna me? Ya muna. Inna firqata Tijaniya min ashaddil firaqi kufra wa dalala wa ibtida'an fi ad-din lima lam ya'zan bihi Allah. Wannan ma malumma muska yi wanga fatawan. Sai suka ce kan haka fala tajuzu sala khalfa man kana ala tariqatihi. Kaida mu kenan. Ko ba gidan kowa muka zo ba, gidanmu muke Darul Hadis muke faɗi. In ka zo nan zaka muna rigima kan mimbarin ga su Tanko. Ni kana yi ma ba ni zan ci kukuye ka ba. Wanga su da su nan farko nan za fara fitewa. An fara fite na wannan, aka fitar aka daga shi kuma. Nan ga an yi ma wani. Shi san na gyara maluman. Ku sa hankali. Ba mu son karambani. Ka san tafiya mutum daga nisa. Shi yasa in ka zo, when you go to Rome, you do what the Romans do. When you come to Darul Hadith, you do what Darul Hadith do. Period. Ya kare. A san ka, a san cinikinka. Kowa Ghana an san mu, kuma shi an san mu. Allahu akbar. Wallahi vice president ma ya san mu. Wallahi Allah ranar ya ce sheik ya san abin da ya kawo ni. Ya san, duba da na zo ya san abin da ya kawo ni. Kuma ya san tun ban faɗi ba, ya san abin da zan faɗi. Shi yasa a san ka, a san me cinikinka. Shi yasa na gama ku da Allah, in kuka saya daidai Allah ya muku jagoranci.
Insha Allah.
Wallahi Allah yanda kuka yi hankuri muke tafiyan ga Allah ya mutunta ku, ya fito muku da sojoji ta inda baku zata ba.
Insha Allah.
Amma wanda ya yi gaggawa, man istajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi.
Sai ina kara muku nasiha, za mu fara, kuma mu fara lafiya, mu kare lafiya. Karo ne zai ce ina son fada.
Sise.
Kada wani ya zo ya ce ina son fada. To in ka riga ka san ina son fada, ba shi ka zauna lafiya da ni ba. In ni ina son fada, kai ka bar kai ka zama mai son fada. Amma in ka ga mun fada, kai ma mai son fada ne. Ko da wai mafadaci ne, to shi ne kai ma mafadaci ne. Shi sa wuka lafiya, nama lafiya. Ina roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu tafiyar mu albarka. Muna da kuskure cikin tafiyan, Allah ya yafe muna. Muna da kurakurai, Allah ka yafe muna. Ubangiji Allah, duk inda muka yi kuskure, Allah ka yafe muna. Inda muka yi daidai, Allah ka saka muna cikin mizani. Darul Hadis, duk wanda ke neman mu da sharri, Allah ka sa ya gane ya bari. In ya kiya, Allah ka sa ya iya shirya makirci. In ya kare, ya fada da kanshi. Akwai ta bauyin Allah tana kwance ji, ina gaya ma Ustaz, kidney failure, ba kidney ya kare ya tafi. Amma abin da ke da ban tausayi cikin taimakon da za mu nemi ga 7 years, yariyar shekara 7. Shi na tambaye baban, ya ce kowane bakwai an mata dialysis, an ta fidda jininta a wanke a kuma sa. Shekara 7 wo, ita ba ta sa abin da ke tare da ita ba. Shi ne ce ba zuwa yi jinyar shi, aka ce ta yi rauni sosai, she is very very weak. Shi yasa yanzu za a juya jinin a wanke, in ta yi ƙarfi sannan a zo a nemi kuɗin da za a kai ta Turai a sake mata kidney. 7.5 million kowane week, kowane ranar Juma'a 750 Ghana cedis. Don Allah, wanga she mu yi toto sannan a biya wanga kuɗin. Duk wanda ke da yaro, duk wanda ke da yara, wallahi wanga abin tausayi ne. Kai, wanda ma bai da shi ya san tausayi, wanga abin tausayi ne. Shi yasa na gama ku da Allah, wa zai tausaya ma wanga yariyan da na 7 1 ko 7 2 ko 7 3? Ubangiji Allah ya tausaya ma rayuwarka gaba ɗaya. Wa zai tausaya ma wanga yariyan? Ubangiji Allah ya tausaya mata, ya tausaya masa. Wa zai taimaka ma wanga yariyan? Ubangiji Allah ya taimaka masa. 750 Ghana cedi kurun ake nema kowane ranar Juma'a. Na lura abin kamar Juma'a Juma'a ake yi, ban sa abin da ya sa ba. Kowane Juma'a. Yanzu aka she an je Juma'an fa, in aka yi kuma ranar nan malam shi ya kama amai kenan, bi jin daɗin yayi week. Wani ana ya kare ma wurin nan zai faɗi ya mutu. Ga Malam Abdulkarim ba kare ba. Malam Atabiyo aka ja ka ko muna alhamdulillah ya samu lafiya shaf ya wuce je lahira. Malam Bumbaz, Malam Abdallah daga Ashama an samu lafiya shi ma faf ya wuce je lahira. Amma ga Allahu akbar, kai Allah, Allahu huwa shafi. Ga Abdulkarim, Abdulkarim an nemi kuɗin, sannan aka nemi wanda ma zai donate kidinin, ba samu ba, kuɗin na nan, amma Abdulkarim ya samu lafiya. Wa'ansu ko yau ya zo Juma'a, Alaramma Sheikh Abdulkarim. Kuma malam mutane na gaya suka ce malam na Malam Abdulkarim na da ban mamaki fa, yana kai kawo kaman bai komi ba, kuɗin kuma na ajiye, kuma ba tafi ba. Amma wa'ansu an samu kidi ne, aka samu kuɗi aka hau file suka mutu wurin. Wake jinya? Allah. Na gama ku da Allah, wa zai ba mu 750 Ghana cedis? Na gama ustaz ya fama ya tara, ina neman mutum guda ya ba zai ba yariyar 7 years 750 Ghana cedis a mata jinya. Yariyan shekara 7, yariyan 7 years, zaka bata kuɗin jinya, za ba ma za ba abinci ba, za je ji ne a ba su, za a ja ba ji su juya wannan jinin. Ban sani ba juya jinin ake yi. Allahu akbar. Ga wani ya turo kuɗi, ban sani ba ko nawa ne. Wanga 2 million kenan. Ga wani ya ba mu 200 Ghana cedis. Allahu akbar. Ga wani ya ba mu 200 Ghana cedis. Allahu akbar. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. الله أكبر. Wallahi wallahi ina iya wurin neman taimako, ni ko ba bani ba ban damu ba, sauka nake yi. Amma na yariyan ga ya bani kunya, ba mu ya mun tara shi ba. Yariya karama, ita kanta bata san ma inda take abin da ake mata ba. Yaron shekara 7, malam me sani? Me ya sani? To Allah ya jarabce ta ne ya ga mu ya za mu yi. Shi yasa wanga yariyan, duk wanda ke neman haihuwa bai samu ba, Allah ina roƙonka wanda zai taimaka wanga yariya Allah ka bashi haihuwa. Mace ce ko namiji, ko mace da namiji, Allah ina roƙonka musamman wanda zai taimaka mata, Allah ka gama tagwaye ka bashi. Ubangiji ina roƙonka, mu duka mu muna da yara, akwai wanda ke son yaransa su haddace Alkur'ani, akwai wanda ke son yaron ya zama wani abu, akwai wanda ke son yaro yayi kaza yayi kaza, balle wanda suke turan na yaran kunnin su kaman ƙarfe. Kunnin na da ƙarfi, iyayen na tsoron yaron. To duk wanda zai taimaka Allah ya sa ma yaran shi albarka. Ubangiji Allah abin da yake nema na yaransa da alkhairi Allah ya tabbatar. Wanda zai taimaka mun ga yariyan, Allah ina roƙonka ka sa yaran su zama yara masu albarka, yara masu ilimi, haddan Qur'ani. Allah ka sa yaran su iya su haddace Alqur'ani, wannan Qur'ani ya gada musu gidan aljanna kuma jannatul firdaus gobe kiyama. Ubangiji Allah ina roƙonka duk wanda zai taimaka mun ga yariya, Ubangiji Allah kai ne Allah, lafiya muke neman ta samu, mu ma Allah ka ba mu lafiya. Hausa suka ce lafiya uwar jiki babu mai hushi da ke, lafiya uwar jiki babu mai hushi da ke. Shi yasa bai Allah ina roƙonku 750 Ghana cedis. Allahu akbar. To yanzu wanda suke gabana, ko nawa kake da shi taso ka zo ka bayar. Ko nawa? Ga kunan kowa nan. Ko nawa ke tare da kai, ko da 1 CD ne, taso ka ce malam ban da shi, amma ga abin da Allah ya sauke mi. Wa zai tashi ya buɗe wannan kofan? Allahu akbar. Kaga ana zazzaune. To Abu Waqqas, Allahu akbar, Allahu akbar. Malam Musa, Allah ya sa albarka. Allahu akbar. Ku taso. Allahu akbar. Ko nawa ne kai dai taso. Allahu akbar. Ku taso, ku taso, ku zo. Allahu akbar. Ubangiji Allah ya sa albarka. Ubangiji Allah rufa muku asiri, yanda za mu rufa mata asiri mu ma Allah rufa mana asiri nan ga, yanda za mu biya musu buƙata mu ma Ubangiji Allah ka biya muna bukatun mu baki ɗaya. Ubangiji Allah muna roƙonka, mun shiga cikin kunci, Ubangiji Allah in muka fidda ita mu ma Allah ka fidda mu cikin wanga kuncin. Ubangiji Allah muna neman biyan bukatu, Allah ka biya muna bukatun mu baki ɗaya. Allahu akbar. Bai Allah ku taimaka fi sabilillah, ku taimaka fi sabilillah. Allahu akbar. Kai Allah saka muku da alkhairi. Balle samari samarin ga visa suke so zuwa America ko? Kai kana so America ko? To Allah saka sa ko baka so? Oh to na zaka baka so. Da nace America shi na ga kamar ya bata rai. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Na a kawo min kwando a sa min wanga ciki. Na. Na. Allahu akbar. Na'am. Malam zo ka riƙe wanga ka kira ya min. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Kaka sa shi wurin. To. Allahu akbar. Wani ya ce ya ba da $100. Wani ya ce ya ba da $100. To Ubangiji Allah muna roko ka musanya $100 ya zama $100,000. Wanda ya bata 100 dinga na san kuɗi yake nema America. To Allah ka sa shi ya samu $100,000. Allah ka ne, Allah ka yafe muna. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. Sabon sati muna kofan gidan Alhaji Kasimu. Sabon sati insha Allah muna kofan gidan Alhaji Kasim. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa.